Da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa. Zuciya, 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 ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Shin me ke faruwa? Me ke sanya damuwa? Me ke
Kai kaɗai ka rage mu a rayuwa. Idan ka bari na rasa ka, to ka zalunce ni. Ya kamata ka dawo cikin hayyacinka, ka manta da duk wani abu da ya faru a rayuwarka.
Umma ta ba mu gata da kulawa. Mantawa da ita a cikin zuciyarmu ba ƙaramin abu ba ne ba.
Na sani, na sani. Ni ma ba ina nufin ka manta da Umma a cikin zuciyarka ba ne. Abin da nake so ka fahimta shine yawan tunani da damuwa da kake yi nake so ka rage. Domin yawan tunanin da kake yi ba dawo mana da ita zai yi ba, ta riga ta mutu. Sannan yawan zubar da hawaye akan mamaci ba abu ne mai kyau. Azaba kawai muke ƙara musu a cikin makwancinsu. Ka fahimci haka mana Sani.
Umma uwa ce ta gari. Samun irinta a wannan duniyar abu ne mai wahala. Mun rasa gatanmu, mai ba mu shawara ta gari, mai hana mu aikata ɓarna, mai sa mu farin ciki a koda yaushe.
Sani, asirin ba zai taɓa tonuwa ba. Matuƙar muka tsaya akan turbar da Umma ta ɗaura mu, za mu yi rayuwa mai kyau ba tare da mun wulaƙanta ba a rayuwa. Kuma ina so in sanar da kai cewa daga yau zan haƙura da neman aiki a ƙarƙashin gwamnati. Zan ajiye takardun makaranta na. Zan je in nemi aiki ko na ƙarfi ne zan yi. Na yi alƙawari zan faranta maka, zan yi maka duk wani abu da kake nema a rayuwa. Ba za ka taɓa neman wani abu ka rasa ba, kamar yadda lokacin da Umma take raye take maka, haka ne ma zan maka. Duk abin da kake so a rayuwa zan yi maka shi. Babban burina shine dan Allah Sani, ka dawo cikin hayyacinka, ka dawo da walwalanka, domin farin cikinka shine farin cikina. Damuwarka kuwa damuwana ne. Idan ka kasance cikin ƙoshin lafiya, shi ne samu ƙwarin gwiwa da zan iya yin komai na rayuwa don kana kyautata maka. Ɗan uwana, ka yarda da ni.
Haƙiƙa na yi dace da samun ɗan uwa na gari. Kai ba yaya ba ne kamar kowa.
Kar ka damu, kar ka damu Sani. Zan maka duk abin da kake so. Don Allah ka dawo cikin hayyacinka ka gani. Ka yi haƙuri, ka cire wani damuwa a cikin ranka. Don Allah na roƙe ka.
Maryam, lokaci yayi da ya kamata ki fito ki gaya ma Abdul ya turo sadakin shi. Domin yanzu yake buƙatar taimakon ki. Yana buƙatar ki kusa da shi saboda ki bashi tallafi.
Haka ne, amma ba a nan gizo ke saƙa ba. Abdul ba shi da kuɗi Sadiya, kuma ba shi da wani aiki a hannunsa. Idan na ce turo sadaki na, ai kamar na takura masa ne Sadiya.
Ke ke tunanin haka, a yadda Abdul ke son ki. Idan kika mai wannan magana ba ƙaramin daɗi zai ji ba.
To ba damuwa, insha Allahu zan masa magana.
Wai ina mama tun da na zo ban ji motsinta ba.
Wallahi ta ɗan shiga maƙota nan ne, amma yanzu za ki ganta insha Allahu.
Allah sarki mama baiwa Allah akwai son zumunci.
Ya ba a yi haka take.
Labai. Wallahi na gaji. Kawai a sallame ni ne so gobe na ci gaba.
To shikenan, kamar nawa kake ganin za a biya ka?
Ni labai, duk abin da ka bani ana amfana. Harkar nan ba sabawa ne ba, yau ne farko na.
Gaskiya ne. To shikenan, bari mu yi ma ihsani saboda mun ga baka saba ba. Ga wannan, in ya so a ɗan ci goro. To sai a ci goro ko?
To labai, duka nawa ne?
Duka naka ne wannan, kar ka damu. Kar ka damu, ba damuwa, kar ka damu.
Na gode. Na gode Allah. Gobe ma dan zo.
Kar ka damu, to shi nagode.
Gobe ma dan zo wallahi insha Allah.
Kar ka damu, ba wannan, ba komai ai duk ɗaya, kar ka damu.
Wallahi gobe dan zo wallahi.
A haba, haba, kar ka damu, kar ka haba, ba komai ai, ba damuwa, kar ka damu.
Wallahi Allah gobe dan zo.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Wallahi Sadiya, ina son Abdul, kuma zan iya sadaukar da komai na saboda shi.
Ban ga laifinki ba, Maryam. Ya kamata ki yi. Abdul mutumin kirki ne. Kawai ke dai ki yi abin da na saki.
Zan yi, kuma zan je in samu kawu mu yi magana da shi. Idan Allah ya sa ya fahimce ni, ya bani abin da nake so, kin ga sai a yi komai cikin sauƙi.
To shikenan, Allah ya sa.
Amin. Na gode.
To shikenan.
Ki gaishe da su.
Aha, to za su.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.
Oyoyo, oyoyo ɗan uwa.
Ya aka ka gane ni ne?
Ya kai tambaya ta kake ma, ya aka na gane kai ne?
Eh mana.
Bayan ka san cewa duk wani motsinka a cikin jinya nake jin shi.
Haka ni ma a cikin jini na ba?
Mara kunya. To ya karatun, da fatan da an yi ƙoƙari ko?
A ka san dole na yi ƙoƙari saboda ƙwaƙwalwarka nake aiki, kuma ƙwaƙwalwarka kamar kwamfuta take.
To yanzu dai abin da nake so da kai shine a shiga cikin ɗaki a cire kayan makaranta. A dawo a je kicin a ɗauki abinci, na yi girki mai mugun daɗi, sai ka ci.
Sannan Abdul.
Anti kuma? Ni ne antin naka?
Eh mana inda.
Gaskiya baka da kunya.
Maryam, ba zan bari ki tambaye shi kuɗi masu yawa haka ba har sai kin faɗa min abin da za ki da su.
Na'am Umma. Umma, Abdul zan bawa, kin ga ba shi da aikin yi kuma hidimar rayuwa suna nema su masa yawa, abin da za su ci ma shi da ɗan uwansa nema yake ya gagare sa.
Gaskiya kin yi tunani mai kyau, kuma duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Amma kawunki ba lallai ba ne ba da wa'annan kuɗin in har ya san wani za a baiwa.
Ai Umma, ba gaya masa za mu yi ga abin da za mu yi da kuɗin ba, sai dai kawai idan ya bayar kin ga sai mu ɗauka mu bashi.
To shi kenan, zan je in same shi dai da muka da shi zaki ji.
Yauwa Umma ta, shi yasa nake ƙaunar ki a cikin zuciya na. Na gode.
Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi. Eh, so in ya kama zuciya to sai ya kama ruhi. Ashe akwai alaƙa zuciya da ruhi. Rabuwa da zafi cikin soyayya, so da rai yake ɗawainiya sai ya gigita rayuwa, damuwa ta yi ta ƙaruwa. Shin me ke faruwa? Me zai wa ruhi garkuwa? Zuciya ta barin damuwa, Zuciya, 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 ruhi. Zuciya da ruhi, zuciya da ruhi, zuciya da ruhi.